Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 25. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa da sauri Rudayya ta buɗe idanu wanda suka kumbura. Ganin ya saka ta sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya tare da murginawa ta ɗora kanta a cinyarsa tana marairaice fuska. Nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Abina, ciki na ciwo, zan mutu, wayyo Allah na. Addu'a ya fara mata yana shafa kanta. Da ƙyar yake motsa hannunsa saboda yadda gargasar jikinsa ke mimmiƙewa tana zubewa. Zuciyarsa na doka masa da tsananin ƙarfi, tunaninsa na neman gurɓata. Kokawa yake yi da zuciyarsa yana ambaton sunan Allah. Zufa sai yanko masa take yi. Kyakkyawan da bugun da zuciyarsa ke yi masa ya tsananta. Ya saurin matse hannun Rudayya, da ƙyar ya iya tattaro jarumta ya aza a bisa gangar jikinsa. Kuka Rudayya take yi sosai, tana jin kamar za ta mutu. Gashi kuma ta bi ta shige masa jiki kamar a nan za ta samu sauƙi. Jikin mahaifi daɗi gare shi, kuma an ce mutuwa na jin kunyar idon mahaifi. Wannan dalilin ya sa Rudayya ke riƙe Ustaz da kyau tana kuka. Abi, zan mutu, cikina. Da ƙyar ya ce, ba za ki mutu ba Ustaz. Sorry. Ba shi da zaɓi, haka ya rungume ta a jikinsa. Yana yi mata addu'a, hannunsa na shafa sumar kanta. Idan da sallar ƙiyamun laili ya daidai da lafawar ciwon. Bacci ya ɗauke ta a jikinsa. Tana sauke numfashi mai zafi, ya ƙura mata ido a fili ya girgiza kai ya ce, "When? Sai yaushe ne?" Kwantar da ita yayi. Yana rufe ta da bargo ya miƙe tare da nufar waje. A falo ya same su suna fira. Umma ta ce, "Babban mutum, saukar yaushe?" Ya nemi waje ya zauna. Baba ƙarami ya ce, "Jiya ko? Na rasa sintirin da yake, ba shi Kano ba shi Lagos, kuma shi ba aure ba." Nan da nan ya kame fuska a nutse ya ce, "Abba, Umma ya kuma ibada?" Alhamdulillah, suka amsa mishi lokaci ɗaya. Umma ta kalle shi ta ce, "Rashin lafiya kai ne a can, na ga duk ka rame, idanuwanka zuru-zuru." Ya ɗan gyara fuska ya ce, "Haba mana Umma, haba. Kin ce rama, kin ce sintiri kamar mota, haba mana. To ubana, na yi shiru." Baba ƙarami ya yi murmushi ya ce, "Kowa lafiya ta yi wa daɗi ba kamar mai shidda ba. Sannu sannu ai ba ta hana zuwa, sai dai a jima ba a je ba. Ki daina gewaye gewaye, za ki ci tumu ne." Umma ta ce, "Gwara na shiru, yanzu sai ka ji ya ce ba na son tsawa." Da gaske Umma, ba na son tsawa. A ɗan fakaice Ustaz ya yi murmushi sannan ya shafa kansa zuwa gemunsa. "Sahur da tea?" Ustaz ya ce, "With lemon." Ya faɗa yana ƙara lumshe idanuwansa. Umma ta miƙe ta nufi kicin. Baba ƙarami ya kalli Ustaz ya ce, "Muhammad Bilal." Ustaz ya rumtsa idanuwansa sosai, jin sunan ya yi har cikin kansa. Ya juya ya kalli Baba ƙarami da ke cewa, "Yaushe za ka yi aure? Duk 'yan mata na marmarinka, sai ka tsufa idanuwansu? Ka san shekara nawa kake yanzu? Me kake nufi ne Muhammad Bilal?" "Ina nufin lokaci Abba, sai na fara aurar da ustaza." Ya ramsa idanu, san maganar ba ta yi masa daɗi a zuciya da baki ba kuma. Gudun kar Baba ƙarami ya sake magana, ya miƙe yana bin bayan Umma kicin. Sanda ta farka jikin da sauƙi, ta yi wanka ta shirya cikin milik ɗin a baya. Ta ɗaura mayafi, fuskarta ta faɗa sai maiƙon da take yi. Idanun sun ƙara girma, labban nan sun yi jajir saboda kuka. Bisa umarnin Ustaz ta nufi fat ɗin Baffa. Lokacin ƙarfe 12 na rana, ta samu Baffa a falo, shi da Ammi. Suna maganar kayan sallah, ta durƙusa ta ce, "Ina yini Baffa?" Ammi, ko inda take Baffa bai kalla ba, Ammi ta yi murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau 'yar university, ya karatun?" Cikin call voice ɗinta ta ce, "Yau ne zan fara attending lectures." "Oh, I see." Ta kalli Baffa sai kuma ta ce, "Yanzu nake cewa baffan ku ya bada kuɗin kayan sallar, amma Fafur ya ƙi bawa kowa. Zinaru kusan kala 10 ya yi mata." Radayya bata ce komai ba, ganin yadda take kallon Ammi yasa ta ce, "Saƙonki yana kan miro." Ta miƙe ta nufi ɗakin Ammi. Baffa ya ce, "Maryam, ki daina haɗa ni da wannan yarinyar, zan miki abin da baki yi zato ba. Jin ka wuya zashi, kuma ai duk lalacewar goma ta fi biyar albarka. Dole a kira Rudayya da ‘yarka. Idan baka so kawai ka kore ta a gidan gaba ɗaya ko kuma ka tsine mata." Kalmar ta daki Baffa haka kurum a ransa ya jinjina wa kalmar tsinuwa. "Kuma ka tura mini kuɗin kayan sallar nata yanzu, umarni na baka." A sanye ya ce, "Nawa?" Ta ce, "Kala 15 zan mata, ka ba da 250,000." Bai yi magana ba, nan take ya tura mata kuɗin, ita kuma ta tura wa Biba ta ce ta haɗa mata akan sauran. Rudayya sam bata lura da wanda ke zaune a ɗakin Ammi ba. Tana ƙoƙarin ɗaukar kwalbar ta ji an ce, "Wow, irin wannan diri haka." A firgice ta juya, idanuwanta ya sauka akan garjejen da ke kwance saman gadon. Ƙanin Ammi ne, don ta gane shi. Ya miƙe ya ce, "Kin yi min kama da 'yar harka 'yan mata." Rudayya jikinta ya fara rawa sosai, ko maganin bata sha ba ta nufi hanyar waje.
Ya yi saurin tare mata hanya ya ce, "Ke cikaya ne, ki gane mana, ki zo mu sarara kafin na sa ta." Bakin da na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri." Ha ha ha, jigaja. Musaya fa za mu yi, na baki gishiri ki bani manda. Kin ji yar baka yar dima-dima, jinki ya fi ganinki. A tsorace ta ja da baya, ganin yana ƙoƙarin kamo hannunta. "Ka bari, bana so, wannan iskanci ne." Burhan ya ce, "Ai dama iskancin zan miki. Ki bani dama, ki ware ki ci duniyarki da tsinke. Domin idan kina tunanin aure ma ki daina. Wallahi babu namijin da zai ɗaukar wa kansa jaraba da bala'i da ƙaddara. Duk matan duniyan nan sai ke? No, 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 animals." Kalmar animals ta daki zuciyar Rudayya. Ko dai babu wanda zai aure ta ɗin ne kenan? Ba namijin da ke son ta sai Abi? Kar ki wahalar da kanki, sai ki mace a tunkuɗa ki kabari a narka miki ƙasa. Aure sai dai a mafarki wanda zaki sai dai kuma ki yi wanka. Amma har gaban abada ba za ki taɓa samun namijin aure ba. Ki rubuta ki ajiye, idan ma an yi dace. Sai dai wulakantacce, amma ko shela aka yi ba za ki samu ba. Gwara ma ki zo mu shakata, ita Maryam ɗin ce ta ce ta bani dama. Ta ce yau mu yi awa 2 ba wanda zai sani. Za ta ɓoye miki, zo na ɗanɗani roman daɗi, na farke wannan rufin kafin wani ya riga ni. Dan tabbas ƙarshen budurcinki na wajena ba dai gidan aurenki ba. Kar ki min asara. Hawaye balle a fuskar Rudayya domin yanzu tana fahimtar komai albarkacin karatun littattafan Hausa. Burhan ya ce, "Wallahi na kwaɗaitu, zan sarara da ke, zan rufa miki asiri, ba wanda zai ji, ba wanda zai san na yi tarayya da ke. Mu maza ko me muka yi ado ne, ku ne zai zame muku gori. Gashi kin nuna sosai, kaya iya kaya." Fita za ta yi damƙota ta daddage ta gantsara masa cizo. Ya sake ta yana ƙara ta fice a guje. Amina zaune a falo bayan ta damfari kuɗaɗe. Tana jiran ta ga fitowar Rudayya tana ɗingisa ƙafa. Jini na bin ƙafar tata, haka shine zai bata tabbacin plan ɗinta da ta yi. Ta miƙe da sauri ganin Rudayya ta fito ta ce, "Ke lafiya?" Daidai nan mami ta fito za ta kasuwa ita da Zinaru. Kai tsaye Rudayya wajen mami ta nufa, tana zuwa ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Wani irin kuka take yi wiwi kamar wacce aka ce ustas ya mutu. A hankali kuma ta ji wani irin sanyi na ratsa zuciyarta. Jikin uwa daban ne. Wani irin abu ne wanda bata taɓa ji ba shine yake ratsa ta. Mami ta yi shiru ta kasa taɓa Rudayya. Daman ita ta san mami ba za ta taɓa janta a jika ba. Ita ma kwaɗayin uwa ne da kuma neman inda za ta zubar da hawayenta. Da sauri ta saki mami ta nufi fat ɗin Baba Ƙarami. Kai tsaye bedroom ɗin ustas ta nufa. Mami ta tsaya da sauri kuma ta ɗauke kanta. Tana goge hawayen idanuwanta, babu shakka addu'a daban take. Ta san kusancinta da Rudayya, yau addu'ar da ta jima tana yi ce. Cikin watan nan mai falala. "Fatima, ba ni kuɗin da na baki na kayan sallarki. Na fasa, ban yi niyya ba." Baffa ya faɗa yana haɗa fuska. Mami bata yi magana ba ta ciro cash ɗin 50,000 ta bashi. Ya ce, "Fitar ma bana ra'ayi." Ta yi sak ta ce, "Nan kuma ɗaya kuɗinka na baka, daman ban damu da su ba domin ba a wulaƙance ka ganni ba. Fita kuma babu fashi." Zinari ta ce, "Siyayya za ta yi mani fa Baffa." Bai kula Zinari ba ya ce, "Wallahi kika fita a bakin aurenki." Mami ta ce, "Ka ji tsoron Allah, Alhaji Mansur, ka tuna Ubangiji yana kallon ka. Bari na ji tsoron ki Fatima, tunda ba zan ji tsoron Allah ba. Aurenki gaba ɗaya ƙaddara ce." Ammi ta ce, "Haba Baffa, me kake cewa haka? Ba na son irin wannan ya dinga faruwa wallahi. Ƙyale ni Maryam, na san kalar baƙin cikin da nake shaƙa da ita. Ladabi babu, kwalliya babu, idan muna gado jina nake kamar a gidan biredi. Babu komai, a fafake take wallahi tamkar ruwan rijiya." Da sauri mami ta ce, "Zinaru out." Zinaru ta fita tana kuka, wani irin kuka mami ta fashe da shi sosai ta ce, "Akan idanun ‘yata kake cin mutunci na. Me nai maka Baffa, me nai maka?" Ya kaɗa babbar rigarsa ya ce, "Oho, ai gaskiya ce na faɗa. Banda kurje ni babu abin da kike yi kamar murhu don azaba." Ammi ta juya tana yin dariya kamar ta taka rawa don farin ciki. "Akwai Allah," mami ta ce tana komawa. Zuciyarta babu daɗi, ta gaji da kunsar baƙin cikin Alhaji Mansur Rano. Ta yi nadamar auren shi, bata taɓa tunanin hakan za ta faru ba. A inda suka gudanar da soyayyarsa har zuwa aure ba. Tun haihuwar da ya komai ya sauya. "Ba ni kuɗin," mami ta ce tana hararar Baffa. 50,000 ɗin ya bata ya ce, "Ki ba Burhan ya siyi takalmi." Burhan na takaicin yadda Rudayya ta suɓuce masa. Ya gama kaɗaituwa da surarta kuma. No matter what happened, sai ya same ta wallahi, wannan alƙawarin zuciyarsa ne. Mami ta shigo ta ce, "Ya plan ɗin namu ya wargaze Burhan?" Ya cije baki ya ce, "Yarinyar ce ta kwafsa. Amma Maryam yarinyar nan akwai kaya wallahi." "So nawa zan ce ka daina ce mini Maryam, ni fa yayarka ce. Ki dake kawai."
Yanzu menene abin yi? Ko na dako ne cikin dare? Mami ta ce, ka rusa mini plan. So nai ka ribace ta, ka yi mata fyaɗe. Burhan, a yau ɗin nan. Menene matsalar ka? Ga gado nan, ga ɗaki, ga kuma banɗaki, baka da lafiya ne? Ya ce, da ke kwana biyu na ɗan kwanta dama ne, sai a hankali baya goyin. Amma yarinyar nan zam da ita wallahi. Kin san albarkar bakar mace kenan. Ta ce, zan baka magani. Ita kuma zan aike ta gidan Biba. Sai ka bi ta, daga nan zan faɗa wa Biba. Sai ka ritsa ta a can. Idan ta samu ciki dole zan saka a yi muku aure ne. Ko tana so ko ba ta so. Ni kuma zan faɗa wa Baffa ya mallaka wa Rudayya dukiyarsa, kaga shikenan komai ya dawo wajen mu. Burhan ya ce, kirit kenan. Ke ma dai jar wuya ce Maryam, kina kawo ta. Daman 'yan matan nawa duk sun guje ni saboda bani da ko sisi yanzu. Cikin nawa zan mata idan ta je gidan Biba? Wallahi shaye-shaye ya fara haukatar da kai Burhan. Bari na duba, idan ba kowa sai ka zo ka fita. Junaid daman baya gari. Su Khalifa na wajen aiki su duka. Zan kira ka, ga wannan. Ta ɗauki tablet ɗin da take bawa Baffa, ta bawa Burhan. Daga nan ya bar gidan. Tunda ta shigo yake kallon ta, ganin sauyin da ta samu. Yanayin bugun zuciyarsa da yadda take fuska daga ƙirjinsa zuwa gare ta ya tabbatar masa Ustaz tana cikin matsala. Ya tabbatar masa Ustaza tana cikin matsala. Ina yini Abi? Ta faɗa kanta a ƙasa, ganin ba haka suka saba gaisawa ba ya zungure ta da ƙafa. Ta ɗago kanta bayan ta share hawayen. Hannu ya miƙa mata, ita ma ta miƙa ɗan ƙaramin hannunta da yatsun da suke zara-zara farare tas. Musabaha suka yi, ce, kin yi sallah a zuhur ne? Ta girgiza kai tana yin ƙasa da kanta, zuciyarta na tsananta bugu. Idan ta kalli Abi wani abu ne yake mata kwance a zuciyarta. A hankali yana sakin hannun nata ya ce, kar ki yi. Me yasa? Ta faɗa da mamaki tana mai kallon gefen idanunsa don ba ta iya ganin cikinsu. Da gaske ko da wasa hakan ya haramta. Wani kalar abu ta ji idanuwansa suna sauka idan suka nutsa cikin nata. Kin fara al'ada ustaza, dubi jikinki. Oke? Da sauri ta dubi rigar ta, jini ta gani. Kunya ta kama da ta yi saurin sunkuyar da kanta. Ya girgiza kai yana riƙo haɓarta ya ce, kunya ustaza? Ya girgiza kai sai ya ce, shi ne abin da ba zan ɗauka ba. Kina da wanda ya fi ni ne? Ya sake ta yana miƙewa ya ce, zo. Bayansa ta bi har zuwa wajen wasu kaya da ta gani cikin wata sabuwar akwati ya buɗe. Har ya ɗauko panties da fan. Fari ne wandon sai lady kiya. Ya ɓare ya saita a saman wandon ya bata ya ce, shiga toilet ki wanke jikinki ki yi using da wannan. Ok, ta ce. Hanyar fita zuwa bedroom ɗin. Hanyar fita ta yi daga bedroom ɗin ta nufi nata, ya damƙo hannunta ya tura ta cikin toilet ɗinsa. Yana tsaye ta fito sai raɓe-raɓe take. I have been waiting for this day, ustaza ki kula. Kina sauya kayan jikinki a kan lokaci. Banda ƙazanta aikin san komai. Eh Abi, cike da kunya. Duk da ba wani nauyin shi take ji sosai ba. Ganin shi take babanta, kuma babarta, kuma abokinta, kuma ƙawarta, kuma best friend ɗinta. Lecture ɗinki gobe za ki fara. Kwanta, yamma zan nuna miki wani wajen. Tausari ta matsa kusa da shi, ya mata tsayi sosai ta kama hannunsa ta ce, na gode sosai Abi. Uba na gari farin ciki na, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Kallonta ya yi sai ya jinjina kanshi, da sauri kuma ya ce, ki yi mana alfarma ustaza, kin zama babba, ki nisanta kanki daga maza please. Ta ce, insha Allahu. Abi, me yasa baka saka shadda, baka saka bluetooth da irin kayan nan na 'yan gayo, kullum hirami? I don't like it. Ya haɗe fuska nan da nan ta shiga hankalinta bayan ya nuna mata sababbin kayan sallar da ya mata. Rabi duk abayas ne masu mugun tsada. Shoes, bags, atamfa, lace kamar ba shi da matsala. Haka ya zage ya mata siyayya. Daɗi ya ishi Rudayya ta faɗa jikinsa tana thank you, thank you. Washe gari da kansa ya kai ta makarantar a sabuwar motarsa ta zamani. Tun shigowar su Mo ya daki kafaɗar Mir ya ce, Hi, look. Mir ya juya, motar kawai ta ja hankalin Mir. Lalle wannan mai
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki.
Kamar wacce take tusa? To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya kafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na Kinfi Budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.